Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan fili namu na amsoshin tambayoyi wanda muke gabatarwa mako-mako a wannan studio mai albarka. Ita wannan baiwar Allah tana tambaya ne akan laifi aka yi kuma ta yi sakayya ko ta yi ramuwa akan laifin da aka yi, ita ma ta sake yin irin wannan laifin. Kin yi kuskure akan abin da kika yi, ba daidai ba ne. Yaro ya ɗauki wuta ya ƙona yarinya ko ya ƙona wani, wannan kuskure ne, amma yaro ne ya yi, yaro ne ya yi. Sannan ke ma kuma kika ɗauko wutar ki da ƙona yaron, wai a rama. Ba fa yaron ne ce zai rama ba, ke kika ce za a rama masa. To ya za a ƙona mutane biyu a lokaci guda? Ku je asibiti guda sau biyu. Kuma in tsautsayi ya sa da ƙara kwana ya sai ki kisan kai. Kar ki sake maimaita wannan, kuma ba daidai ba ne, kuma ya kamata a ladabtar da ke. Wannan damuwar da kika shiga, kin yi kuskure kuma kin yi gajeren tunani, kuma ya kamata a ladabtar da ke. Amma dai tun da kin gane kuskuren da kika yi ba daidai ba ne har ki rubuto tambaya, muna fatan mai gidan ki ya ji ya miki afuwa, yan uwanki ma su yi miki afuwa. Kuma gaskiya ne suka faɗa, zai yi wahala in a ce ɗanki ne da kika haifa in yayi wannan laifin za ki je ki ce a rama ki ƙona ɗanki ko ki sa wata ta ƙona ɗanki, ba za ki yadda ba. Kawai dai wannan abun kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu take cewa menene halaccin yin haya purchase da ake yi idan mutum ya sai ɗan sahu kenan, zai siye shi a farashi sai ya bayar kuɗin fiye da yadda ya siya har a gama haɗa mai kuɗin. To shine take tambaya, ya halatta? Idan bai halatta ba kuma wanne ne ya halatta, wani tsari ne na halal?
A wancan fatawan na matar da aka ƙona yarinya ta sa a karama, wani zai iya cewa ba laifi idan an maka abu karama. Tamanin yara ne ai, ba su kai balaga ba kuma ba su kai littafi a kansu ba. Ko wani ya ce ai akwai kisasi ma a musulunci in an maka abu karama. Amma ba a irin wannan tsarin yaro ya ɗauki wuta ya ƙona wani abu wani kuma a ce shi ma ɗauka ƙona shi ba. Ai yaro ne bai da hankali. Kuma Alƙur'ani ma da ya magana akan ramuwa, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, in za ku yi kuma za ku rama, ku yi da irin abin da aka muku. Amma sai Allah ya ba da shawara ce, wala in sabartum, da za ku yi haƙuri, lahuwa khairul lisabirina, shi ya fi alheri. Wannan ita ce shawarar da Ƙur'ani ya bayar, kuma ita ce malamai suke faɗa. Idan mutum aka yi masa ba daidai ba, yana da kyau ya zama mai haƙuri da juriya. Hire purchase, malamai suna ta magana a kai. Ka sayi babur miliyan 1, ka ba wani balance, ka ce kullum sai ya kawo maka 10,000 ko 6,000 ko 7 ko 5, da haka har sai ya biya. Wannan bai halatta ba, kuma ba shine tsarin kasuwanci da musulunci ta yadda a yi ba. Abin da ya kamata a yi, mai mota, mai acaɓa ne, mai mashin ne, idan ya fita Duk abin da ya nemo sai a zo a raba shi kashi uku misali, kashi ɗaya na mai mashin, kashi ɗaya na mashin ɗin shi kansa, kashi ɗaya na direban mashin ɗin. Wannan idan kun yi yarjejeniya a haka aka yadda, to wannan yayi daidai, ba a saɓawa shari'a ba. Menene illolin hire purchase? Yanzu wanda yake hire purchase, an ce a shekara ya biya miliyan 1.5. Mashin ɗin da aka sai shi miliyan 1, an ce ya biya shi miliyan 1.5. Idan ya yi wata 6 ya mutu fa, shikenan. Kai wani idan ya yi ma wata 10 ya mutu, shikenan, ya faɗi a banza. Ko idan ya yi wani laifi mai gidan ya sallame shi, shikenan, ya faɗi a banza. Sannan abu na biyu, zai iya yiwa 5,000 ɗin da ka ɗora masa, idan ya fita ya je ya nemo ya samo 40,000 ma, an cutar da mai mashin. Haka kuma zai iya yiwa wata rana idan ya je bai fi ma ya 1,000 ba, ba ciniki, wataƙila wani lokacin rashin lafiya kuma ta kama shi. To amma an ce kullum sai ya ba da kaza, ana buga lissafi. Da haka wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Kenan ni na ɗauka kamar bashi ne, an bashi ne ya dinga biya a hankali, iya inda ya biya ya tsaya, so iya nan sai ya ƙarasa. Ya samo kuɗin a haɗe.
To in ba to In bashi, to ina zuwa, in bashi ne an bashi ya biya a hankali. To ya zai je ya je ya yi aiki da kayanka ne? Ka fahimta? Ya yi amfani da kayanka, sannan kuma ya samu amfani a cikinsa. Kullu dainin, kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riban. Annabi ya ce duk bashin da aka bayar ya ja wani amfani a ciki, ya zama riba. Misali, sai na baka bashin naira miliyan 2, za ka biya ni. Ka fahimce ni? Yawwa. Sai ka zo gidana kana wanke min mota, sai mata na suna aiken ka, sai kana min hidima. Kana mun wannan hidiman ne saboda na baka me?
Miliyan 2.
Na baka bashi. Kuma kana biya na kuɗi na, shikenan kai gaba. Duk bashin da in an ba da shi bashi ya jawo wani amfani, ya zama riba, saboda akwai wani wahala da mutum yayi kenan. Ina fatan kana fahimta. Ka gane wannan?
Na gane.
Yawwa. Sannan kuma menene hikimar tunda bashi ne aka bashi ya je ya aikin 30,000 ya kawo 5,000? Ha? Wanda in an buga lissafi ma zai iya yiwa shi mai mashin ɗin ya tashi a bai da riba. To kuma ba haka ake ba da bashi a shari'a ba. Ka ba da bashi, wannan mashin ɗin na sai shi naira miliyan 1, amma ni na sayar ma miliyan 1.5.
Yau.
To don me yasa za a ce miliyan 1.5 ne? Saboda bashi ne. To masu riba ma haka suke yi. Ga miliyan 1 za ka biya ni gobe, ba ni kuɗi na, sai shekara miliyan 1.5 za ka bani. Riban kenan. Ina fatan kana fahimta.
Masha Allah.
To ba ma wannan ma shi kaɗai ne illar ba. A ɗauki mashin ɗin a je a yi ta amfani da shi, a ɗora wa mai mashin ɗin kullum ɗan dakon ɗan acabar, kullum sai ya kawo 10,000 ko 5,000. To ran da ya fita bai samu ba, dole fa sai ya kawo. Ran da ya je aka yi yajin aiki a gari ko aka yi faɗa a gari fa, sai fa ya kawo. Ran da ya je kuma ya samu naira 50,000, an ce rinka biyan 5,000. To wata ran kuma ya je ya samu 50,000, 40 ɗin fa da biyar soke ta zai aljihu ya kawo maka 5,000, kuma ya mashin ɗinka ne. Sannan ba ma wannan ba, duk hire purchase idan suka yi shi, za ka iya wata 7 kana wahala, da an samu matsala sai a kore ka.
Kuma kuɗin da kake badawa ya fi asalin balance ɗin balance.
Ana magana ustaz. To wannan abubuwan ne ya lalata abun, Allah ya gane da mu. Kawai abin da za a yi, duk da ba sa yadda gaskiya masu mashin ɗin. Ba sa yadda.
Ba sa yadda da wannan.
Ba sa yadda da wannan. Ba sa yadda da shi saboda akwai cin amana.
Eh, ba gaskiya.
Yanzu wani in an ce a je a yi duk abin da aka yi a zo a raba.
A raba.
Wallahi zai iya zuwa ya je nemo ya samu 40,000, ya zo ya ce maka 3,500 ya samu. Kuma 3,500 ɗin kwaɗu ku rabe ta ba. Ba su da kirki. Da aka sai mutane suke kwammacewa kawai gwanda dai a yi wannan keke da keke. Ya yadda shi dai ka bashi 5,000, amma 50,000 ka samu dai ya yadda shi ka je ka.
Gama biyan kuɗi ka tafi da babur.
Eh, in ko baka gama biya ba wata larura ta zo, to kai ma wannan ribar da kai ta cinyewa a sama Ka ci kuɗin ka.
Ka ci kuɗin ka ke. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wannan take cewa wace addu'a ce malam zai bata ta neman tsari daga zina? Wai shaiɗan ne yake ta ziga ta akan ta je ta aikata.
To, babbar addu'a ai Qur'ani ya riga ya bayar. Wala taqrabu zina. Ya ja kunne yayi faɗa. Kar a kusanci zina. Allah ya ce alfasha ne kuma mummunar hanya ce. Abu na biyu, kamewa. Mutum ya kame, ya kiyaye saɓon Allah. Ba a cewa wai ƙarya wace addu'a za a ba mutum ya daina ƙarya. Kamewa ne mutum zai yi. Akwai addu'o'i ga mammu. Ya Allah ka kare ni da saba maka. Allah ka kiyaye ni da shiga fushinka. Ko duk abin da zai sa ni kai fushi da ni Allah kare ni. Wannan duk ana iya yi. Da aka ki kame, ki rinka zama da mutanen kirki. Kuma idan lokacin aure yayi, a je a aure. Kurin iyaye ku taimaki 'ya'yanku su yi aure da wuri in suna buƙatar aure. Don sha'awa sha'awa ne ko mataki mataki ce. Kuma ki dage da karatun Ƙur'ani. Insha Allah mai yawan karatun Ƙur'ani zina ba za ta kusance shi ba. Ga babban addu'an nan, ki riƙe Alƙur'ani ki ta bugawa, kina hadda, kina karanta. Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa malam ya ja hankali akan masu cutar da maƙotansu, musamman masu yin kiwo. Sai a ga mutum yana kiwo yana cutar da maƙota, kuma in maƙotan suka yi magana sai abin ya zama abin faɗa ko abin magana.
Gaskiya ba daidai ba ne mutum ya ɗauko wani abu na amfaninsa da neman kuɗi, kiwon dabbobi ko kaji ko wani abu, yana cutar da maƙota. Wannan haram ne. Da abin da mutum zai tara akan wannan zai tara kansa masifa ne da bala'i. Kamar wanda ya zo ya kafa injin niƙa ne ai a kusa da ɗakin maƙocinsa. Injin niƙa ga ɗakin, ga gida, ga gida. Kana gadara soran gidanka ne, ɗakinka ne. Sai ka zo ka kafa injin niƙan kuma ga ɗakin maƙocinka a jiki, katanga da katanga. Ka hana shi bacci, ka hana shi sukuni. Nan zalunci ne. Kamar wanda ya kunna inji ne na janareto yana ta ƙara, ya hana maƙotansa bacci, ya dame su da hayaƙi. Ba ruwan Allah da wata kazarka da kake kiwata ta shiga ta yi wa mutane kashi. Duk wanda yake kiwata akuya ko tinkiya ta shiga ta ci abincin mutane ta yi ɓarna, wallahi sai ka biya a kiyama. Don ita dabba ce ba ta da hankali, ba za a yi mata hukunci ba. Haka duk wanda ya ɗauko wani tsuntsu mai kuka yana kiwata shi a gida, ya ta damun mutane da kuka, ya cutar da maƙota, sai Allah ya tambaye shi. Wallahu alam.
Wannan yake cewa menene hukuncin mace ta je umra ba tare da izinin mijinta ba? Hakan ya halatta ko kuma bai halatta ba? Matar aure.
Bai kamata ta tafi ba tare da izinin mijinta ba. Yawwa, bai kamata mace ta tafi ba tare da izinin mijinta ba. Dole sai ta nemi izininsa.
Idan ta aikata haka, umararta ta yi, amma kuma ta aikata haram, ta fita ba tare da izinin miji ba. Saboda shari'a ta kaddara, ta hukunta mace, wato misali ba ta iya fita ba daga gidanta ba tare da izinin gidanta ba. Na malam.
Ko ya halatta, abin da suke tambaya, za ta iya zuwa kenan?
A ba za ta je ba.
Ce ya mata izinin amma ba tare ba, ba su tafi tare ba, ya halatta ta je ba tare da mijinta ba?
To ai kaga ba tare da mijinta ba, injiniya, daban, ba tare da izinin mijinta ba daban. To kaga ba tare da mijinta ba, ba tare da muharrami ba kenan. To wancan na gama da shi, ba tare da izinin mijinta ba bai halatta ba. Ba tare da mijinta ba, ba tare da muharrami ba kenan. Yawwa. To shi wannan malamai sun yi saɓani dangane da hukuncin mace ta fita daga gidan ta tafi aikin hajji ko umra ba tare da muharrami ba. Akwai malaman da suka ce haram ne. Almana.
Ko budurwa ma kenan.
Sai da muharrami. Ba a fita aikin hajji kuma sai da muharrami. Me dalilin su? Suka ce la yahillu limra'atin an tusafira illa wa ma'adi mahramin, ko an tusafira yawman wa layla illa ma'adi mahramin. La yahillu limra'atin an tusafira, bai halatta mace ta tafiya ba yawman wa layla, ta kai yini da dare, sai da muharrami, tsawonta ya kai haka, dole sai da muharrami. Wannan annabi ne faɗa sallallahu alaihi wa sallam. Kuma abin da ake nufi da muharrami shine wanda zai ba wa mace kariya yayin da wani abu ya zo zai cutar da ita, ya tsare mata mutuncinta, ya tsare mata kimarta da darajarta, kada a bari a taɓa mata kimarta. To ba wanda ya fi dacewa sai namiji, kuma muharrami namiji ne. Mace ba za ta ɗauki ƴar uwarta, ƙanwarta, ta ce ta tafi umara, ta ce ta tafi da muharramarta ba. A'a, shi muharrami namiji ne. To ba wanda ya fi dacewa shine yayanta ko ƙaninta ko mijinta su tafi tare da shi, ko babanta, duk dai wanda ba aure tsakaninsu, ko kawunta, sai su tafi, ya je raka ta su je su umra. Wannan shi fi. To na ɗaya kenan. Ra'ayi na biyu, wasu sun sauƙaƙa, sun ce mace za ta iya tafiya umra ko aikin hajji ko da babu muharrami. Wannan shine ra'ayin Imamu Malik da Imamu Shafi'i, Allah ya musu rahama. Suka ce aikin hajji na wajibi malam, alhajjul wajib, abinda ake nufi hajji na farko, macen da ta zo za ta tafi babu muharrami, amma da sharuɗa kamar haka. Na farko, ya zamanto tana da amintuwa da kanta, ba za ta aikata alfasha ba. Sannan kuma idan duk abin da ake jin tsoro na a kai wa mace farmaki ya kau a wannan tafiyar ta umra ko aikin hajji, ba wanda zai iya zuwa ya lalata ta ko ya taɓa mutuncinta. An samu al'amnu min khawfil fitna, an samu amintuwa daga jin tsoron fitinar da za ta iya wato samun ita matar. Ko kuma idan mace mai shekaru ne, tsohuwa, ta yi shekaru, ba wadda ma zai waiwaice ta, to kaga wannan duk abin da ake gudu babu. Ko kuma idan tana mujtama hashit, tana cikin taron jama'a. Malaman wannan zamanin suka fassara kamar jirgin sama. Kaga tafiyan da za ta yi ba ita kadai za ta jirgin sama wajen mutum 200, 300, 500 ma. To kaga tunda akwai wannan amincin taron jama'a ɗin nan akwai, to kaga alhamdulillahi Imam Malik da Imam Shafi'i ce za ta iya tafiyarta. Akwai riwaya daga Shekul Islam Ibn Taimiyya, ya halatta mace ta je ta yi aikin hajji Ko da babu muharrami idan an samu amintuwa. Ya ce tahujju kullum ra'atin aminatin ma adami muharramin li zawali illa. Illar da ta sa annabi ya hana mace ce tafiya babu muharrami, tunda ta kauce, babu wannan firgici, babu wannan tsoro, to ya halatta ta je ta aikin hajjinta ko umarta ko da babu muharrami. Kuma yawanci shi ne za ga yanzu mutanenmu, matanmu suna tafiya aikin hajjinsu ba muharrami saboda illolin da ake gudu din babu suna malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, ita ce amarya, amma kowace garin da take daban, gari ɗaya suke amma jiha, gari daban amma jiha ɗaya. Wai baya ajiye kayansa a gidanta, sai dai ya zo da kala 3 zuwa 10 haka. Kuma ta ce yana da kaya da yawa sosai. Shine take tambaya, hakan a shari'a daidai ne?
To, abinda shari'a ta ce wa namiji ya yi, duk abin da zai iya sosa zuciyar matarsa saboda bai yi mata ba, kar ya yi. Maganar saka sutura, mutum zai iya barin kayansa a ko'ina ne ya ɗauko irin kasawa. To amma in har barin kayansa a ɗakin wata wata bai ajiye kaya ba zai iya jawo fitina, kuma ita tana ganin an tauta, to bai halatta ya haka ba. Saboda kaga bai daidaito ba, tunda an umarce shi yayi daidaito a tsakaninsu. Ina ganin za ta je akwai kaskanci ne da ci baya. Yana da kaya wajen kala 20, 30 yana wancan ɗakin, amma sai dai ɗebo ƙwaya uku huɗu ya zo ɗakin wannan yana canja mata. Ba laifi tun da kai mata guda biyu, kuma wancan sunanta matarka, wannan ma mata, sai ka raba kayanka, wannan ka ajiye, wannan ka ajiye. Masu dai mata biyu da mata uku, aiki da ya same ku kashe kashe. Huluna can ka kai biyar, nan ma ka kai biyar, takalma ma ka irga nan uku can uku, ka shiga uku da irge irge saboda sa idan mata. Amma asali idan mutum ba yayi ba ne da niyyar ya cutar ko ya nuna wani bambanci, wannan ba laifi ba ne ba. To amma matan suna ɗaukan haka ƙasƙanci ne ake sa musu, kuma yana kawo rashin zaman lafiya a tsakanin matan. Wannan kuma gaskiya bai halatta ba, a bar abin da zai kawo zaman lafiya, rashin zaman lafiya a tsakaninsu. Akwai wanda baya ya wanka ma, ban sani ko a nan ka karanta mana, shi kuma wanka ma baya yi a ɗakin ɗayar, zai zo ya yi alaƙa da ita sai ya koma ɗakin waccan, a can zai je ya wankan janaba. Kaga wannan ya canja kaya can, kaga ai ba daidai ba ne ba, sai an yi ma wata fatawa akan wannan. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. To amma maganin wannan shine mutum ya zama yana da ɗakinsa. Idan kana da ɗakin ka, in ka ga dama ko biro ba za ka yi ɗakin Dudu ko Kande ko Talatu ba, sai su zo su same ka.
In gida ɗaya ne kenan.
Na'am?
Sai in gida ɗaya ne.
To gaskiya ne, sai in gida ɗaya ne. Idan kuma Gaskiya ne, shi ma ya fi sauƙin fitina gaskiya.
Advantage ɗin gida ɗaya.
Duk da kuma shi ma ɗin ana da matsalolinsa. Wasu matan suna gani ba za su je su bi miji ɗakin da kishiyarsu tana zuwa su ma su je ba. Wasu matan. Almuhim wannan miji abin da yake ba daidai ba ne, kuskure ne, ya kamata ya gyara tunda zai kawo fitina tsakanin mu. Je malam.
Ya raba kayan 50-50.
Ya ƙwarai kuwa, ya dai iya fata kula masabatun, ya iya daidai gwargwado, kowace ka kai mata kayan sawanka.
Saka da alkhairi. Wannan take cewa mutumin da ya aure wanda a cikin kwanaki 7 da zai yi wa amaryar, to wai uwar gidan ita ma an kaje sai ta ce wai sai an sauke mata hakkinta.
Kai, ba addini ba ilimi.
Shine ake tambaya, dole sai ya cika kwana 7 ko kuma yaya?
Dole sai ya cika kwana 7. Haka manzon Allah ya faɗa, duk wanda ya auri budurwa sai ya mata kwana 7, idan bazawara ne sai ya mata kwana 3. Wannan uwar gida akwai shakiyanci a cikin sha'anta da son zuciya da neman fitina. Da haka bai kamata ya biye mata ba, ya rabu da ita, ya je sai ya kammala wannan hakkin kwana 7 din a gidan amaryarsa ya dawo. Sai dai in ita amaryar ta aminta ta yadda ya ɗauki ranarta Ya je ya kai wancan. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ƙawarta ce mijinta ya sake ta da wasa. So dama akwai saki biyu. Shine aka ce mishi fa ba a wasa da saki. Sai ce shi ya za a yi abu da wasa kuma abu ya zama gaske? Saboda shi wai gaskiya asalin shi Ibo ne. Musulunta yayi, to shine yanzu ake tambaya. Shi ya ce fa gaskiya shi da wasa yayi. Kuma dama shi wai bai gama iya jan Hausa ba da sauransu dai.
To, wannan dai an fi shi gaskiya. Manzo Allah ya ce thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Daga ciki guda abubuwa guda uku, gaskensu da gaske ne, wasansu ma gaske ne. Daga ciki akwai saki. Duk wanda ya ce ya buɗe baki ce ya saki mace, in dai ya ce ya saki mace ko da wasa yake yi, to ya zama gaske. ‘Yan tabawa, duk wanda ya ga bawa ya ce ya ‘yanta shi, sai daga baya ce wala shi da wasa yake, to wasan ma ya zama gaske. Duk wanda ya ɗauki ɗa ko ya ɗauki ɗiya mace ya ce wance na baka ita ka aure ta, na ba ka ita a matsayin mata, wannan wasansa gaske ne, gaskensa gaske ne. Waɗannan abubuwa guda uku. Don haka aure ya mutu, ba inyamuri yake ba ko me yake. Yawwa. Idan shi inyamuri ne, ba da Hausa ya buɗe baki ya ce ya suke tafi da inyamuranci ya gaya mata, yana sa da ai babu aure. Eh, babu aure. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa a shekarar ta biyu da aure, to mijin wai bai da lafiya, ita kuma tana son haihuwa saboda ta ce ita kaɗai ce a wajen mamanta. Ta ce to ga shi lalurar ba ta warkewa ba ce lokaci ɗaya.
Subhanallah.
Ta ce wajen biyan buƙatar aure ma dai ba ta samu, amma ita abin baya damunta, ita rashin haihuwar ita tafi damunta. To iyayenta sun ce komai yana hannunta. In za ta zauna ta zauna, in kuma ba za ta zauna ba dai to su dai ba za su iya mata wani taimako ba. To shine take so ta ji malam ya bata shawara, wai kar ta rabu da shi kuma ya tunanin wai saboda rashin haihuwan ne.
To saboda rashin haihuwa ne mana.
Ta ce dai malam ya bata shawara.
Shawara anan shine, duk macen da ta yi aure tana da hakkin ta samu abin da take da buƙata a wajen mijinta. Hakki na shimfiɗa ya gamsar da ita, saboda gudun fitina tana rayuwa, kar ta je ta faɗa cikin fasikanci. Wannan hakkinki ne, dole ya miki. Idan bai da lafiya auren ma bai zama dole akan shi ba. Abu na biyu, haihuwa. Annabi ya ce tanaka wuta nasalu, ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan kuran tashin kiyama. To sai mace ta ce tana son ta haihu. Imam al-Ghazali Allah ya mai rahama ya ce daga cikin manufar aure shine alwalad, a samu haihuwa. Daga cikin manufar aure. Haka duk wanda ta yi aure ta ga ba ta samun haihuwa kuma ta ga ba za ta iya jurewa ba, kina da dama za ki iya kashe auren, ki nemi sauƙi miki je ki aure wanda za a samu haihuwa. Kina da wannan dama. In kin yi haka ba ki saba Allah ba. Idan kuma kin haƙura da biyan buƙatan saduwa ta aure, za ki iya jurewa har abada. Sannan kin haƙura da rashin haihuwa, za ki iya jurewa, to za ki iya zaman ki zaman aurenki. Amma matuƙar kin ga ba za ki iya ba, to babu laifi ki nemi ya sauwaƙe miki, Allah ya bashi lafiya, ke kuma ya baki miji na gari. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mace ta yi aure bata tare ba sai mijin ya neme ta, ta ce a gaskiya sai ta tare, tana da laifi?
To, tana da laifi tunda ai matarsa ce. An riga an ɗaura aure ta zama matarsa. Don haka yana da dama ya tare da ita. Ko da ko watakila bai tare da ita a gidanta na gidan aure ba, zai iya ɗaukan ta su tafi hotel, zai iya ɗaukan ta su yi tafiya, zai iya ɗaukan ta su je wani wuri ya biya buƙatarsa a kanta. Dan kuwa matarsa ce ita, me dalili an ɗaura masa aure da ita, ba haramun ba ne. To hana shi fa, shi ma bai halatta ba ta hana shi, saboda hakkinsa ne kuma Ke matarsa ce, an ɗaura aure kuma kin ci sadaki ko kin karɓi sadaki, kuma sunan tasa, ya zai buƙace ki ki ce a'a? Wannan gabar farko kenan. To da kaga wannan tambayar ta yi wannan tambaya, akwai wata illa da maza suke wa mata, malam. Yawwa. To wannan kuma idan wannan ne aka tabbatar, to ba laifi, za ta iya ƙi. Abinda maza suke yau yanzu, sai mutum ya zo ya ɗaura aure da yarinya, a kashe kuɗi, a yi fati, a komai, ana tsammanin da daddare za a tare, ashe bai da gida. A garin nan da sauran garuruka abin da ake kenan, auren shakiyanci da tsiya. An yi biki, an yi taro, an yi komai, ashe ɗan ɗanɗano ne. Akwai wadda mata ce wallahi ƙarya iya ce ya kama gida a unguwa kaza. He da ranar da aka ɗaura aure aka buga sama da ƙasa, ya ce an samu matsala. To abin da suke idan sun ɗaura aure da yarinya, kawai sai su zo su yi ta ɗaukanta, suna zuwa suna mu'amala da ita, wato saboda matarsu ce. Idan sun gama biyan buƙata sai su rikito faɗa, kawai sai su sake ta, sai su sallame ta. Ba daɗi mace tana gidan ubanta ka ɗauke ta ka je ka yi biya buƙata ka zo ka ajiye masa ita. Akwai wanda har ciki ya mata haka, babu ranar tarewa. To idan wannan illa ta tabbata haka ne zai miki, to ya halatta ki ƙi, ki ce a'a. Kuma hadisin da ya magana akan matar da mijinta ya neme ta tana cikin fushin Allah har sai garin Allah ya waye ko sai ya yarda da ita, bai shafe ki ba, saboda illa zai miki, kuma kin san kina da dalili karɓaɓɓe amintacce akan wannan manufa da yake da shi, shi mai gidan naki. Duk mijin da aka san yayi auro na dan aure, yayi auren ɗanɗano, ya zo ya karar da ke daga baya sallame ki, to karki ba shi haɗin kai, inda an fahimci haka ne, wallahu alam.
Kamar akwai wanda su kuma, malam, abin da yake faruwa, irin an je neman nan, an je neman auren, kawai sai iyayen su ce a ɗaura, shi kuma angon bai shirya ba, maybe sai after 3 months, wata 3 zai gama. To irin waɗannan fa?
To wannan ai kaga ba laifin angon ba ne, laifin iyayen ne.
To wasu iyayen sai su ce
Wasu iyayen da an zo daga tambaya sai a wannan, akwai masu yi saboda karamci, kariman mutane ne, iyaye ne masu karamci. Akwai wanda suke dan a riƙe ka gam, kana zuwa tambaya a ce to ai amma ɗaura aure kawai. To wannan kuma idan aka je aka ɗaura masa aure da matarsa bai gama gina gidansa ba, kuma yana buƙatar matarsa, dole ta ba shi haɗin kai. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ya shafa shekara 1 da wata yarinya, ta ce suna samun matsala akan ta, har dukanta ya taɓa yi. Wai saboda ta kira yarinya ta ce mata idan mijinta ne za ta ji daɗi abin da take.
Ya ba ta kashi.
Wallahi. So ta ce ba shi da halin aurenta. So da ta ce wani lokacin kafin a yi albashi ma sai sun haɗa da can bashi. Ta faɗa masa gaskiya ya bar yarinyar ta nemi wani ta yi aure. Yaƙi. Ta ce sai ya kusan awa 12 yana danna waya. In ta masa magana Dan albashi ne.
Shi bai da sana'a ne?
Ai ofis ɗin ba zuwa ake sosai ba. So in ta masa magana sai ya ce kallo yake. To ita kuma kawai wai sai take yin addu'a Allah ya hana su kwanciyar hankali yadda suke tayar mata da nata. To shine take tambaya wannan addu'ar da take musu yaya ta ci gaba ko yaya, ko kuma dai a bata shawara duka.
Abin da za ta rinka yi shine ta addu'a Ubangiji tabaraka wa ta'ala, idan ka san wannan aure ba alheri, Allah kar ka ba su ikon yi. Allah kada ka bari wannan aure ya faru matuƙar ba alheri ba ne gare ni. Saboda Allah shine masanin komai, ya fi sani. Sannan kuma tunda suna cutar da ke, babu laifi ki roƙi Allah ya terminating alaƙar su saboda cutar da ke da suke yi. Ya zo ya zauna ya ƙi kula matarsa ya awa 12 yana danne dannen waya, yana alaƙa da wata, wannan akwai cutarwa. Sannan ki addu'a Allah ya rufa mijinki asiri, ko da ba dan ya ma ƙara auren ba. Ya masa addu'a Allah ya rufa mai asiri.
Allah ya ba ku yadda za ku yi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya ce matar da yake so ya aura ce ta ce tana son ta ci gaba da sa mayafi da dogayen riguna a baya kenan bayan an yi aure. Shine ya ce wace shawara malam zai ba shi?
To, idan mayafin yalwataccen mayafi ne da ya rufe ta gaba ɗaya, babu laifi, za ta iya sa mayafin, amma wanda yake yana rufe jiki gaba ɗaya kirif.
Babba mai kauri.
Dama shine ma'anar hijabi ai. Hijabi fa ba dole sai wanda aka ɗinka shi haka ɗin nan ba. Ba shine fa dole hijabi ba. Abin da ake nufi da hijabi, abin da mace za ta sa ya lulluɓe jikinta gaba ɗaya. Haka idan mace ta sa ya lulluɓe jikinta, kaga irin shigan nata bai saba shari'a ba, wannan babu laifi. Amma dai mu al'adarmu abin da aka saba da shi,
Traditional hijab.
A ɗinka wannan hijabin a fidda kai da fuska a ɗora niƙabi. To dangane da saka abaya, duk abaya da ake sa ta na haramun ne ta fita da shi. Abayar da ya halatta ta sa shi ne ta zama burum-burum, ba za a iya ganin shape ɗin jikinta ba. Tunda hijabin ma in ma ya sauka dai ai zai rufe shape ɗinta ne. To irin wannan abayar ya halatta a sa ta in dai har an rufe jiki gabaki ɗaya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene hukuncin kayan da aka ɗinka ko aka siya da kuɗin caca, sannan menene hukuncin yin sallah da wannan kayan?
Na farko dai caca haramun ne. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijisun min amali shaitani fajtanibu. Haram ne. Da haka duk abin da aka samu da wannan kuɗi haramun ne a yi mu'amala da kuɗi. Haramun ne a ɗinka kaya. Haramun ne a yi sallah da wannan kayan. Kamar irin al'ardul magsuba ne da malamai suke faɗa. Ƙasar da aka ƙwace ta, kaga haram aka yi aka ƙwace ta, suka ce bai halatta a yi sallah a kanta ba. Da haka bai halatta ba, a yi ƙoƙari kuma a kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan suke cewa menene matsayin wanda suka yi auren sirri ba tare da sanin iyayenta ba? Wai kawai wani aka samu ko cousin ɗinta ne ko waye kawai wai ya wakilce ta wai aka ɗaura aure.
To, manzo Allah dai ya ce almar'atu la tunkihu nafsaha, mace ba ta aurar da kanta. Dole sai da izinin waliyinta, waliyinta ubanta ko ɗanta ko ƙaninta. Wannan su ne waliyanta. Da haka wannan aure bai halatta ba a yi shi haka. Idan an yi kuma a je a nemi izinin iyaye su sahale ko kuma waɗanda waɗannan suka wakilta. Ina fata ana fahimta. Da haka ya kamata a kiyaye, a daina zuwa ana wannan aure ba tare da izinin iyaye ba da saninsu ba. Amma namiji yana iya zuwa ya nemi aurensa, shi shine waliyin kansa ai. A shine wakilin kansa, shi namiji yana iya wakiltan kansa ya karɓi aure. Amma mace ba ta iya zuwa ta je ta bayar da kanta ko ta tura wata ta bayar da ita, wannan ba a yi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa suna aiki a wani banki, ta faɗi sunan shi. To lokacin da suka fara POS kawai suke baya wa mutane a ba su commission ɗinsu dai akan wannan. To yanzu sai ta ce an ce dole su ba da loan, su ba da bashi, kuma in ba su ba da ba za a kore su daga aiki. Kuma ta san cewa bashin nan akwai ruwa. Shi ne take tambaya yanzu ya za su yi da wannan aikin nasu.
Ta bar aikin. In za ta samu wani aikin ta je ta yi, shine zai fi mata alheri. Ta je ta nemi wani aikin, shine ya fi mata alheri. An gane ko? Ta je ta nemi wani aikin shi fi mata alheri. Saboda bai halatta ba mu'amala da kuɗin ruwa, haram ne. Haram ne. Manzo Allah ce mai rubuta riba da mai shaidar riba dukkansu tsinannu ne. Da haka ki nesa Da aikin da zai kai ki ga irin wannan. Sai dai in larura ne, watakila kafin a samu wani aikin, to sai ai maleji har zuwa a samu wani aikin, amma ki ji a ranki cewa lalle za ki canja aiki. Na malam.
Wala ya kamata a yi jan hankali, a nan suka zo suke, a nan kwastomomin su suke, amma bai su ce dole sai ma'aikatan sun ba da bashi da ruwa.
To ba gwamnati.
Da an faɗi sunan sa kowa ya
Malam, gwamnati ba ta abin da ya kamata ta yi.
Garin musulmai.
Wallahi su zo garinmu, su zo ƙasanmu, su zo yi.
Masu amfani da shi musulmai. Kuma a ce wai dole in ba ku bayar ba za a kore ku.
Eh, to ai ba mu da yanci. Ba inda ake cin mutuncin ɗan adam ake keta dokarsa da hakkinsa wala irin wannan ƙasashen mu ɗin nan, musamman Najeriya nan. Kamfanoni da suke zuwa suna kafa kamfanoni, suna mu'amala da ya saba wa ka'idar zamantakewa. Yanzu mutum ya zo da ɗan kamfaninsa ya rijista, ya zo ƙasar ku ko ya zo jihar ku yana cin arziki, kuma ya zo ya kafa muku doka ta dole, kuma dole ku bi, wanda ku ne za ku kafa mai doka. To tunda gwamnatin ba ta kulawa da abin da ya kamata, kuma ba aiki take da shari'ar musulunci ba, su fa ba ruwansu. To kuma ba ma maganar musulunci ba, da wani dalili wani kamfani zai zo ya ce dole dole kaza? Kuma mala, a ƙasar nan fa aka samu fa kamfanoni, fa wasu kamfanoni sake hana musulmi sallar juma'a saboda lalacewar musulmin da lalacewar gwamnatocinsu. Wani kawai ya zo ya kafa kamfaninsa na rodi, na roba, ko na takalmi, ko na wani abu, ya zo ya ɗauki ma'aikata ranar juma'a, wai ya ce wai ba za a je sallar juma'a ba, idan ka je za a kore ka daga aiki. Kuma ana kallon su a zuba ido a ƙyale su. Su hana yin ƙungiyoyi na union a cikin kamfanonin. Yanzu ɗan China sai ya zo ya kafa kamfani a ƙasar nan, wallahi idan ka fita sallar juma'a sai ya kore ka, shi da yake arne ne, baka da yancin ya baka dama ka je, kuma ya zo ƙasar ku ko musulmi. Me yasa? Saboda ba mu da masu bi mana kadu, ba mu da wanda suka damu da mu. Kawai 'yan siyasa ƙarya ce a bakin su kawai da rashin gaskiya kawai, su wawuri abin da za su wawura, sai wanda Allah ya zaɓa a cikin su kawai. Amma bin hakkin ɗan uwansu ko al'ummarsu, to jahilai ma, wasu jahilai ne ai, wasu ba su ma da ilimin wayewar ma zamantakewar zamanin ma, ba su ci gaba ɗaya. Kawai dai su zo su tara ƙuri'a a zaɓe su a ce sun ci kawai shikenan. Amma ana cutar da mutane wallahi, ana matsanta wa mutane wallahi. Ga under payment da ake musu, mutum ya ci uban aiki a kamfani, in ka ji kuɗin da ake bashi yadda ka san jaki bawa, kuma harajin ma su biya state government ma ba biya suke ba, balanta federal government ka. Duka duk an sani, ana sani, ana kallon su, an zuba musu ido. Allah shirya na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin karatun novels na Hausa ko na Turanci?
To idan labari ne kawai wanda babu wani abu na sabon Allah a ciki, ya halatta mutum ya karanta ya karu da wani abu na rayuwa. Amma idan akwai abin da yake na sabon Allah a ciki, wannan bai halatta mutum ya karanta ba. Haramun ne saboda ƙarere watakila da suke ciki, ko kuma batsa ko tsiraici, ko koya mutane wata tarbiyya wanda ya saɓa wa tarbiyyar mu ta addinin musulunci, wannan la ya juzu. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Bazawara ne da maneminta, wai sai ya sadu da ita kafin ya bata sadaki.
Kai.
Aka ɗaura auren, so dai har ta samu ciki. Suka ci gaba da rayuwar aure. To shine ake tambaya hukuncin ta da kuma auren.
To a fito dai da tambayar a fili. Tana bazawara ya sadu da ita kafin su yi aure.
Har ya ta samu cikin a lokacin.
Kafin a yi aure.
Eh, kuma kawai sai aka ɗaura aka ci gaba da rayuwa.
Bai halatta ba, bai halatta a yi aure akan ciki na haramun ba, bai halatta ba, wannan auren bai halatta ba. Dole sai an jira ta haife shi, idan ta haife shi a je a sake sabon ɗaurin aure. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi soja ne, yana aiki akan hanyar, ya faɗa Zamfara, Katsina da Sokoto. Ya ce to suna tsayawa a hanya, kuma gaskiya ce suna karɓar kuɗi. Ya ce wanda yake duty a lokacin kuɗin nashi ne. Shi ne yake cewa shi gaskiya baya takura wa mutane gaskiya akan sai an bashi wani adadin kuɗi. Kawai da abin da suka sun san abin da suke bayarwa in sun zo wajen.
Susuwa?
Su masu wucewa.
Customers ko?
Eh.
To, ya ce gaskiya hanyar 'yan bindiga ne suke fitowa ko su saci mutane ko su kashe su. Amma dalilin tsayawarsa a wannan wajen gaskiya ba sa fitowa. To shine yake tambaya, wannan kuɗin da suke karɓa yaya hukuncinsa yake a addini?
Haramun ne, cin hanci ne. Duk kuɗin da ɗan sanda ko soja ko kastam ko duk wani mai tsare hanya ko ɗan Karota in a cikin gari ne, ko ɗan Road safety ko ɗan menene suna masu ba da hannun nan?
BIO ko Yellow Fever.
BIO ko Yellow Fever ko mai, duk kuɗin da suke karɓa a hanya su miƙa hannu su tsaye da mutum su a ba su kuɗi, wannan haram ne, wuta balbalce. Da haka duk wanda ya san yana zuwa yana karɓan kuɗin mutane da sunan ɗan sanda ko soja ko wani abu, zalunci ne kuma haram ne, saboda ana biyan ka albashi kuma baya rubuce, ba haraji ne na gwamnati da ta ce a bayar ba, karɓa suke suna kasaftawa kawai. Abin haka ake. Kwanan nan ma wata ta yi mun tambaya ita ma daga wata jiha cewa suna irin aikin nan na cikin gari na tsare mutane wanda ba su da lasins, ba su da kaza, ba su da kaza a mota. In sun kama mutum sai su ci tararsa, sai su karɓi kuɗi su ce je ya yi. Wani kuma ya zo wuce a ɗan dunkule ya bayar. In sun gama kuma ogansu sai zuba abin aljihu, sannan kuma su ma a ɗan tsakura musu. Wai mai halaccin cin wannan kuɗin? Haram ne. Ina tausayin ɗan sanda da yake tsayawa a bakin titi yana miƙa hannu da ƙasƙanci ana ba shi naira 100, 200, 1,000, 2,000. Ina tausayin soja da Allah ya girmama ka, kana soja da bindiga a rataye, amma kana karɓan bribe, kana karɓan cin hanci. Haramun ne wallahi, sai kun biya ranar tashin alƙiyama. Ka gina gida, ka hau mota, ka ci abinci, ka yi duk abin da za ka yi da wannan kuɗin, wuta balbalci. Kuma za Allah ce kullu lahmin nabata bil haram fannaru aula bihi. Duk tsokar da ta ginu da haram, wuta ce tafi dacewa da shi. Haka ma'aikatu, a ce a ɓoye fayil ɗin wani sai ya ba da wani abu a bashi. Cin hanci, rashawa, abin da ya kashe Najeriya kenan. Mutum ya ɗebo miyagun ƙwayoyi da zai halakar da mutane, gwamnati ta kafa doka, amma ya zo ya ba da kuɗi ya wuce. Wani ya ɗebo bindigogi, makamai da zai shigar gari a bawa 'yan fashi da makami, ya zo ya ɗauki ɗan sanda ya dunkule maka 500, 200 haka ta bakin windo, ko tsayawa bai zai ba, ya rena ka, ka karɓa ka sara masa. Wani fa in ka bashi ba 200 ya sara maka akan 200. Duk duniya ina ake wannan abun kaskanci in ban ƙasashen mu na Najeriya? Kuma manyan su sun sani, balma wanda yake kawo turn over da yawa to shi ake zuwa ajiye a ajiye shi. Kuma akwai wani abun da ya kamata shi ma duk jami'an ɗan sanda, su kwamishinan 'yan sanda da su a ainihin wato manya-manyan su gane. Yanzu malam, akwai ɗan sandan da zaka ga wallahi sai shekara 3, 4 a checkpoint ɗaya, kullum shi ne, saboda ya sayi wurin, ya saba da wurin, kuma yana ba da turnover ɗinsa lafiya galau, wanda ya kamata a rinka canjawa ana juyawa, tunda ba shi kaɗai ba ne ma'aikaci. Wani ko transfer aka masa ya biya an dawo da shi. Wani ya ce, ka lura da ɗan sanda ne yau fa ya fi shekara 7 a gurin nan fa, kullum shi ne za ga shi. To ko bai wannan shekarun ba, ko za ga ya ɗebi watanni. Duk wani dutin da za a raba ba a canja shi, saboda son zuciya, wato rashin gaskiya ya mana yawa a cikin matsalolin da haka. Dan Allah yan uwa jami'an tsaronmu, kullum malamai suna ta wa'azi a inganta muku albashinku, a inganta muku rayuwarku, a mutunta ku, amma kar ku rinka jefa kanku wannan abubuwa na haramci. A nan kuma muke amfani da wannan dama muna kira ga hukuma da gwamnati ta inganta waɗannan mutane albashinsu.
Ya kamata albashin soja da ɗan sanda da immigration da custom da civil defense da ɗan Hisba da 'yan Karota, duka gaba ɗaya a inganta musu albashinsu, a rinka ba su kuɗi wadatacce saboda suna mu'amala da mutane kai tsaye. Amma an ba su cikin talauci, dole su je su karɓi cin hanci. Ba wai ina halattawa ne ko ina goyon baya ba, amma idan bera ma yana sata, to daddawa ma tana da wari. Wallahi wannan abun kaskanci ne da tozarta, bai da daɗi, wallahi bai da daɗin gani. Haka mutum zai zo ya tara waɗannan kuɗaɗen, ka gani, ya tattara su, ya tattara su, ya je siyo shinkafa da wake, ya ba iyalinsu dafa su ci haram, ya yi wa yaransu ɗinkin sallah da shi, ya je biya su da wannan kuɗin haram a makaranta. Wani ma inda kuɗi ma da kauri ma ya je ya kai uwarsa Maka ko ubansa, ina ana ta masa murna. Wani kuma gida yake gina ka wani. Sai mutum ya gama shekarunsa kuma ya zo ya zauna ya ta ganin bacin rai a rayuwarsa. Allah shirya da mu. Muna fatan gwamnati ta inganta musu sallarinsu da albashinsu, a hana su wannan karɓe-karɓe da suke a bakin hanya, don wannan corruption ne, kuma yana taimakon masu barna su zo su yi barna, masu shigo da barna gari su shigo da ita. Yanzu ƙasashen da aka ci gaba, ko hauka kake ka isa ka tallata musu cin hanci ka ba su? Ko hauka kake, wallahi baka isa ba. Allah ya mana afuwa na.